Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a musulmi, yau ma ga ni kamar yadda na saba yi muku bayani akan fa'idodi na itatuwa. Akan fa'idodi na itatuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Wato yanzu ice na biyu wanda zan yi bayani a kansa shine goba. Ita goba, banda ci da muke yi ta mana amfani wajen cinta da muke yi, tana da amfani wajen ganyenta, kamar mai fama da matsala ta kashi da jini, shine basir kenan ko? To in Allah ya saya da in dai magana ce ta kashi da jini, a samu ganyen goba, sai a wanke shi da gishiri, sai a daka shi. Idan aka daka shi, ko ya bushe ko bai bushe ba, za a yi amfani da shi. In kuma ya bushe, sai a mai da shi gari, sai a riƙa sha cokali, ƙaramin cokali, ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. In Allah ya saya da in dai magana ce ta kashi da jini, za a samu waraka. Domin menene yake haddasa kashi da jini? Shine cikin hanjin mutum ne akwai wasu nerves wanda suke ido zai iya gani. To waɗannan nerves ɗin daga kashi ne baya haya mutum yake yi, sai yana yin tauri. To wajen yunƙurin fito da ba haya ɗin nan da ƙarfi yake fitowa, shine yake musu good marks, wato yake raunata su. Shine sai mutum kaga yana yin kashi da jini, wani lokacin ma har wani in ya tsuguna ya riƙa ganin jinin har yana tsattuwa. To in Allah ya saya da ran da ka fara amfani da wannan ganye na gwaba, za a samu waraka. To ina ganin kuma a nan zan tsaya. Wannan abu muna yi ne don taimako ga 'yan uwa wanda ba su da hali, na nesa ko na kusa. Shi yasa muke so maimakon muke taimakawa, maimakon a zo neman mu, to idan matsala ba ta yi tsanani sosai ba, in mutum ya yi amfani da wannan, to zai samu waraka cikin ikon Ubangiji subhanahu wataala. Dan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba wata hikima wanda wani zai amfana bai sanar da shi ba, to Allah ya yi ma tambaya akai. Dan haka muke yin wannan. Mu dai fatan mu da mu da al'umma shine addu'a ita muke nema. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, sai kuma wani jiko insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba da ƴan uwa musulmi, kamar yadda muka saba yi wa ƴan uwa bayani akan abubuwa na sirrika na tsirrai da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana a bayan ƙasa. Domin dama Allah ya gaya mana ba dan ba haka nan kawai ya yi su ba a banza, a'a, kowanne muka gani yana da amfaninsa. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To bayanin da zan yi shine akan wannan ganye na ayaba da nake tsaye gindinta. Ita ayaba ganyenta yana da fa'ida ɓangaren wato ainihin cin ruwa. Yana da fa'ida ɓangaren cin ruwa. Shi ciwo na cin ruwa shine mutum zai ji tsakanin ƙafafun shi suna ɗaɗewa. To idan aka samu ganyen ayaba aka daka shi, sai aka haɗa shi da suga, suga wannan farin suga, sai a riƙa amfani da garin wajen shafa wa mai matsala ta cin ruwa. Inda yana shafawa, insha Allah radda ya fara shafa shi ma zai ji matsalar Allah ya kau da ita. Sannan kuma mai matsala ta wato ita kanta matsala ta ulcer. Idan mai ulcer ya samu ganyen ayaba, ya wanke shi da gishiri, ya wanke dattin da ke jikin shi, sai a shanya shi, a kirɓa shi, a shanya shi ya bushe a inuwa. Sai a riƙa ɗiba cokali ƙarami ana sha da madara sau uku a rana ga mai matsala ta ulcer kenan. Ko mace ko namiji ko babba ko yaro. In Allah ya sa da za a samu waraka. Haka kuma in wata matsala ce ma aka rasa gane kanta ta ciki, to in dai an yi amfani da shi wannan ganye na ayaba kamar yadda muka yi bayani, to in Allah ya sa da za a samu waraka. Ina ganin a nan zan tsaya, sai kuma wani lokaci insha Allah.